Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shugaban ƙasar Iran wato Ibrahim Raisi rasuwa a hatsarin jirgin sama. Kamar yadda jami'an Iran suka ce, shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi sun rasu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a wani yanki da ke kusa da kan iyaka da Azerbaijan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an ga tarkacen jirgin a tsakanin wasu tsaunuka. Kazalika, shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran ta ce masu aikin ceto sun nufi wurin tarkacen jirgin, amma babu alamar akwai waɗanda suka tsira. Jirgin saman mai saukar ungulu na ɗauke ne da shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir. Sauran waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollah Mohammed Ali Al-Hashim, limamin masallacin Juma'a na birnin Tabriz, da Janar Malik Rahmati, wato gwamnan lardin gabashin Azerbaijan, kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasa, sai Sardar Sa'id Mahdi Musavi da waɗansu jami'an tsaro na cikin waɗanda suka yi hatsarin a jirgin mai saukar angulu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani jami'in gwamnatin Iran na cewa jirgin ya ƙone ƙurmus, sannan jirgin sama mai saukar ungulu ya faɗi ne a wani yanki mai tsaunuka mai nisa sosai. Kuma da farko aikin ceto shugaban ƙasar ya gamu da cikas sakamakon rashin kyawun yanayi da hazo. Tun farko jagoran addinin ƙasar Ayatollah Abdullahi Ali ne ya yi kira ga mutanen da su yi wa dukkanin waɗanda ke cikin jirgin addu'a. Kawo yanzu ba a san musabbabin haɗarin jirgin saman mai saukar ungulun ba, amma ɓangaren sufurin jirgin saman Iran ya fuskanci koma baya sakamakon takunkuman da Amurka ta sanya wa ƙasar. To sai dai tarihin shi wannan bawan Allah, wato shugaban ƙasar da ya rasu, ana dai kallonsa a matsayin wanda zai iya gadon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei a matsayinsa na mai tsatsauran ra'ayin siyasa. An dai haife shi a shekarar 1960 a Mashhad, inda masallacin 'yan Shi'a mafi tsarki yake, kuma ya bi sahun mahaifinsa ne, wanda shi ma malamin addinin Musulunci ne, ya bi sahun masu zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Shah wacce aka kifar a shekarar 1979. Raisi mai shekara 63 ya zama mataimakin mai shigar da ƙara a taron a lokacin yana da shekaru 25. Raisi ya baiwa masu hasashe mamaki a lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasar a zaɓen shekarar 2017, inda ya zo na biyu a zaɓen. A shekarar 2019, jagoran addinin Musulunci a ƙasar Ayatollah Khamenei ya bayyana sunansa a matsayin wanda zai jagoranci ɓangaren shari'ar ƙasar. A watan Yulin shekarar 2021 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar, inda ya maye gurbin Hassan Rouhani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan musulmai, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, mu kuma da muke da raye Ubangiji Allah ya kare mu ya inganta lafiyar mu, amin summa amin.